Dear compatriots.
Ya 'yan uwana 'yan Najeriya, ya zama wajibi a gare ni domin na yi maku jawabi a yau akan halin da ƙasa take ciki, tare da yin nuni akan ƙoƙarin da muke na tabbatar tare da kare da ƙarfafa tattalin arzikinmu da ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa da samun nasarar yaƙi da muke da ta'addanci da rashin tsaro, wanda ba shakka ya yi tasiri ne saboda wasu dalilai da ake samu da dama daga ciki da waje. Duk da yake ine maku jawabi ne a matsayina na zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ku domin ganin na kasance tare da ku da nuna damuwata bisa wahalhalun da ake fuskanta a lokacin da muke ci gaba da fito da sabbin tsare-tsare akan hada-hadar kuɗaɗe da ke da burin ganin mun ƙara bunƙasa tattalin arzikinmu da kuma ganin mun ƙara toshe dukkanin wata kafa ko wata ɓaraka da ke haifar da damfara a kuɗaɗe. Bari in ƙara tabbatar ma 'yan Najeriya da cewa ƙara ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa da inganta tsaro da toshe dukkanin wata kafa ta samar da almundahana wajen tafiyar da kuɗaɗe har yanzu shine gaba-gaba ga manufofin gwamnatinmu, kuma zan ci gaba da yin bakin ƙoƙarina domin ganin na kare rantsuwar da na yi na ganin na kare da inganta buƙatun 'yan Najeriya da ƙasar nan a kowane lokaci. A watanni 4 na ƙarshen shekara ta 2022, na umarci Babban Bankin ƙasar nan da ya sake fasalin takardun kuɗin naira 200, 500 da takardar naira 1000. Domin ganin komi ya tafi daidai, na sake amincewa da cewa a riƙa amfani da tsofaffin kuɗin tare da sabbin kuɗi har zuwa ranar 31 ga watan Janairu na shekara ta 2023, kamin a daina amfani da tsofaffin kuɗin a matsayin takardun kuɗi. Bisa ga la'akari da halin yanayi da wahalhalun da al'umma ke fuskanta a lokacin fito da tsarin da aka fito da shi domin ganin an bunƙasa hada-hadar kuɗi, na amince da a ƙara ba da kwanaki 10 har zuwa ranar 10 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023 domin ganin an kammala shirin. Dukkan waɗannan al'amura ana gudanar da su ne bisa ga tanade-tanaden doka da sauran dokokin da suka shafi Babban Bankin Najeriya na shekara ta 2007, kuma tare da la'akari da tanade-tanaden yadda sauran ƙasashen duniya ke gudanar da al'amuransu. Ya 'yan uwana 'yan Najeriya, a lokacin da nake neman goyon bayanku da haƙurinku, sannan ina ɗaukar ƙwararan matakai na zartar da waɗannan manufofi, na ga ya kamata in sanar da ku wasu muhimman dalilai da suka kawo ɗaukar waɗannan mataki da suka haɗa da buƙatar ganin an dawo da martabar Babban Bankin Najeriya na ajiye tare da sarrafa kuɗaɗe da ke zagayawa a hannun al'umma. A cikin shekara ta 2015, a lokacin da wannan gwamnati ta fara wa'adin mulkinta na farko, kuɗaɗen da ke zagayawa a hannun al'umma duka-duka naira tiriliyan 1.4 ne. Yawan kuɗaɗen da ba su cikin bankuna sun tashi daga kashi 78 a shekara ta 2015 zuwa kashi 85 a shekara ta 2022, wato daga watan Oktoba na shekara ta 2022. Saboda haka kuɗin da ke zagayawa a hannun al'umma da za a iya cewa sun kai naira tiriliyan 3.23, sai dai duka-duka naira biliyan 500 ne ke a cikin tsarin bankunan da ke ƙasar nan. Sannan naira tiriliyan 2.7 sun kasance ba su cikin tsarin bankuna da suka kawo cikas wajen tafiyar da tsare-tsaren kuɗi da ƙoƙarin da ake na ganin an yi maganin hauhawar farashin naira. Yawan takardun kuɗi da ba su cikin tsarin banki ya nuna cewa ba su cikin harkokin tsare-tsaren tattalin arziki, sannan za su haifar da cikas wajen samun ingantaccen ci gaban tattalin arzikin ƙasa. Hasashen bunƙasar tattalin arziki ya nuna cewa ƙoƙarin da gwamnati take na bunƙasa harkokin tanade-tanaden kuɗi da ƙoƙarin ganin an rage yawan al'ummar da ba su amfani da bankuna zai taimaka ƙwarai da gaske. Yin la'akari da halin matsalar tsaro a ko'ina a faɗin ƙasar nan da ke ƙara yaɗuwa, ya zama wajibi ga gwamnati ta ƙara faɗaɗawa domin ganin ta tallafa wa ƙoƙarin jami'an tsaro domin su samu nasarar yaƙi da ake yi da satar mutane da karɓar kuɗin fansa a Najeriya. Duk da yake sauran abubuwan da aka gani a baya da kuma yadda aka tantance sakamakon da aka samu akan abubuwan da aka tsara ya nuna cewa an fara samun gagarumar riba a sabbin tsare-tsaren da ake fito da su. An bani gamsasshen bayani cewa tun lokacin da aka fara amfani da wannan shiri da manufofi, an dawo da kuɗi da suka kai naira tiriliyan 2.1 daga cikin takardun kuɗin da ba su cikin tsarin bankuna a ƙasar nan. Yanzu haka an dawo da su.
Wannan ya nuna cewa kusan kashi 80 na waɗannan kuɗaɗe da aka yi amfani da su za su yi tasiri ƙwarai da gaske a ƙarami, matsakaici da kuma dogon zango saboda waɗannan matakai da nasarori da za a samu. Za a ƙara ƙarfafa bunƙasa harkokin sarrafa tattalin arzikin ƙasa. Za a rage yawan samar da gundarin kuɗi ta hanyar bayyana da tafiyar da yawan kuɗi wajen ƙoƙarin ganin an bunƙasa tattalin arziki da zai rage yawan yin matsi da hauhawar farashi a cikin gida. Sannan wannan zai rage tsadar kayayyaki ta hanyar rage samun ƙarancin kuɗi da zai iya rage hauhawar farashi. Sannan zai rusa gudanar da hada-hadar kuɗi ba bisa ƙa'ida ba, wanda zai taimaka wajen rage cin hanci da rashawa da mallakar kuɗi ta haramtacciyar hanya. Za a samu daidaitattun darajar naira. Sannan za a samar da isasshiyar dama da za a ba da basussuka da sauƙaƙa kuɗaɗen da za a sa a matsayin riba. Za a samu ganin an fayyace komi cikin gaskiya da tsafta, musamman al'amuran da suka shafi harkokin kuɗi da za su taimaka wajen ganin an zartar da dokokin da suka shafi almundahana da kuɗi. Ina sane da irin wahalhalun da 'yan Najeriya suke ciki, musamman idan aka yi la'akari da yadda wasu da ba su ji ba su gani ba suke fuskantar wahalhalu da wasu daga cikin ma'aikatan bankuna da aka ɗora ma alhakin ganin sun zartar da waɗannan tsare-tsare da manufofi na gudanar da kuɗi suka saka su. Wannan abin ya yi mana zafi sosai, kuma a gaskiya na tausaya maku akan waɗannan abubuwa da ke faruwa ba shiri. Domin ganin komi ya daidaita, na umarci babban bankin da ke ƙasar nan da ya yi amfani da dukkan hanyoyin da ya kamata da abin da doka ta tanadar domin su tabbatar da cewa an faɗakar tare da ilmantar da 'yan ƙasa akan muhimmancin wannan sabon tsari da tabbatar da ganin sun samu sauƙin fitar da kuɗi ta hanyar samar da isassun kuɗaɗe da kuma sama musu sauƙin hanyar ajiye takardun kuɗin. Sannan na sake ba da umarni ga babban bankin da ke ƙasar nan ya haɗa hannu da cibiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa domin tabbatar da cewa duk wata cibiya ko wani mutum da aka kama yana ƙafa angulu wajen ganin an zartar da waɗannan manufofi da a tabbatar da cewa ya fuskanci fushin doka. A lokacin da na ƙara tsawon wa'adin da aka ɗauka na musayar kuɗi, na saurari shawarwari masu ma'ana daga 'yan Najeriya da sauran cibiyoyi daban-daban a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Sannan na gudanar da tuntuɓa sosai tare da wakilan gwamnoni da ke ƙasar nan da Majalisar Ƙoli ta ƙasa. Bayan haka, a matsayinmu na gwamnati da ke girmama ɓangaren shari'a, na fahimci wannan al'amari yana gaban kotu, kuma kotu tana ƙoƙarin yanke hukunci. Domin ganin an rage yawan wahalhalu musamman ga 'yan ƙasa ke fuskanta, na ba da umarni ga Babban Bankin Najeriya cewa ya saki tsohuwar takardar Naira 200, a sake dawowa da ita a cikin al'umma a ci gaba da amfani da ita a matsayin takardar kuɗi, tare da sabbin takardun kuɗin Naira 200 da 500 da 1,000 na tsawon kwana 60 daga ranar 10 ga watan Janairu na shekara ta 2023 zuwa ranar 10 ga watan Afrilu na shekara ta 2023. A lokacin ne tsohuwar Naira 200 za ta daina amfani a matsayin takardar kuɗi. Bisa tsarin dokar Babban Bankin Najeriya, sashe na 20 3 cikin baka na dokar shekara ta 2007, dukkanin tsofaffin takardun kuɗi na Naira 1,000 da na 500 za a iya mai da su Babban Bankin Najeriya ko wasu wuraren da aka samar. Domin duba lafiyar tattalin arzikinmu da barin ingantaccen tsari, dole mu ga mun inganta gwamnati mai zuwa da duba makomar 'yan Najeriya masu zuwa nan gaba. Ina ƙara kira ga 'yan Najeriya da su yi namijin ƙoƙari su je su ajiye kuɗinsu ta hanyar yin amfani da wannan dama da waɗannan cibiyoyi da hanyoyi daban-daban da Babban Bankin Najeriya zai samar. Bari in tabbatar ma 'yan Najeriya da cewa gwamnatinmu za ta ci gaba da ɗaukar matakan ganin wannan tsari ya tabbata tare da sanya ido domin ganin ba a ɗora ma 'yan Najeriya wani nauyi ba. Saboda haka Babban Bankin Najeriya zai tabbatar da ganin ya samar da sabbin takardun kuɗi kuma su yi sauƙin samu ga 'yan ƙasa a dukkanin bankunan da ke ƙasar nan. Ina son in sake neman goyon bayan ku da fahimtar da ku da ina son in sake neman goyon bayan ku da fahimtar ku har sai an shawo kan wannan wahalhalu da ake fuskanta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya 'yan uwana 'yan Najeriya, ranar 25 ga watan Fabrairu na shekara ta 2023, wannan ƙasa za ta zaɓi sabon shugaban ƙasa da 'Yan majalisar ƙasa, ina sane da cewa wannan sabbin manufofi na amfani da kuɗi sun taimaka sosai wajen yin tasiri na rage amfani da kuɗi a harkokin siyasa. Wannan ya nuna kyakkyawan tsari da yin bankwana da tsohuwar hanya da yanzu ke nuna irin muhimman matakan da wannan gwamnati ta ɗauka wajen kafa ingantaccen harsashi na gudanar da sahihi kuma ingantaccen zaɓe. Na buƙaci dukkan 'yan ƙasa da su fita su jefa ƙuri'arsu ga dukkanin ɗan takarar da suke so ba tare da wani tsoro ba, saboda an samar da isasshen tsaro kuma za a ƙirga ƙuri'arku. Sannan na hore ku da ku guji tada tarzoma kuma ku guji dukkan wani abu da zai iya kawo cikas a wurin zaɓe. Ina yi mana fatan samun nasarar babban zaɓe. Na gode da kuka saurare ni. Allah albarkaci ƙasarmu Najeriya.
God bless the Federal Republic of Nigeria.